Tarihin Kano. Jama'a barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin birnin Kano, ko tarihin masarautar Kano, ko tarihin ƙasar Kano, ko tarihin jihar Kano a dunƙule baki ɗaya. To jama'a, a yau za mu duba yadda mulkin Turawa ya kafa a masarautar Kano da kuma yadda aka raba ƙasashen hakimai da ƙirƙiro tsarin gunduma ta hakimai. Lokacin da Turawa suka kafa mulkinsu na mallaka a ƙasashen Arewa, ciki har da Kano, sai suka ga cewa tafi da mulkin ƙasa akan hanyar zamani ba zai yiwu ba, sai an sake tsarin hakimai kuma an kawo sabuwar hanyar tara haraji. Don haka ne babban Resident na Kano, wato Dr. Kajil, ya yi wani babban rangadi na ƙauyukan Kano baki ɗayanta, inda aka ce ya ziyarci ƙauyuka aƙalla guda 1000. A cikin wannan ziyara ce Dr. Kajil ya gaya wa jama'ar Kano manufar tsarin da gwamnatin Ingila ta zo da shi na mulkin mallaka. Ya kuma faɗa musu cewar da farko dai an daina aika da jakadun sarki ƙauyuka don karɓar kuɗin haraji da jangali, wanda a da jakadun ne suke yi a maimakon hakimai. Duk irin kuɗaɗen da talakawa suke biya kan wasu abubuwa daban-daban, to yanzu an haɗe su guri guda, an mai da su haraji da jangali, kuma duk mutanen da suka cancanci biyan haraji game da al'ada za su biya haraji da jangali sau ɗaya tak a kowace shekara. Za a sake raba wa hakimai ƙasa, kuma kowanne hakimi zai fito daga cikin birnin Kano zuwa garuruwa na wajen Kano wanda suke a ƙarƙashin masarautar Kano, kuma ya zauna tare da talakawansa. Don haka ne tsakanin shekara ta 1906 zuwa shekara ta 1908, Resident na ƙasar Kano ko Kano, wato Bature Dr. Kajil, wanda ake wa laƙabi da Mai Gunduma, ya himmatu wajen rarraba masarautar Kano zuwa ƙasashen hakimai, kuma ya umarci sarkin Kano da ya tura hakimai domin su mulki wannan yankuna kuma su tara gwamnatin mulkin mallaka haraji. Don haka ne sarki ya raba hakimansa wannan ƙasashe, kuma ya ce su je kowa ya zauna a ƙasar hakimi tasa, ya tara haraji da jangali, kuma ya zartar da dukkan umarnin sarki da na Turawa. Wannan rabon da sarki ya sake yi wa hakimansa bayan wancan tsari na da na jakadu, yanzu ana kiransa da gunduma, wato district. Kuma aka naɗa waɗannan hakimai aka kira su da a turance district heads. Da farko an raba ƙasar Kano ko masarautar Kano zuwa gida 26, wato ƙasashen hakimai guda 26. Akwai Fagwalawa, inda aka tura Galadiman Kano Umaru, sai Ringim, inda aka tura Wamban Kano Usman, sai Kura, inda aka tura Turakin Kano Salihi, sai Wudil, inda aka tura Makaman Kano Majeli, sai Gwaram, inda aka tura Sarkin Dawakin Tsakar Gida Malam Idrisu, sai Jahun, inda aka tura Bardan Kano Abdu na Gwangwazo, sai Ɗanbatta, inda aka tura Sarkin Bai Malam Abdulsalamu, sai Dawakin Tofa, inda aka tura Madakin Kano Usaini. Daga nan kuma aka tura Sarkin Gaya, Sarkin Gaya Muhammadu, a matsayin Sarkin Gaya kuma hakimin Gaya. Sai kuma aka tura Sarkin Rano Ismaila ya zama hakimin Rano kuma Sarkin Rano. Aka kuma tura Sarkin Dutse Haladu ya zama hakimin Dutse kuma Sarkin Dutse. Aka kuma tura Sarkin Ƙaraye Usman a matsayin hakimin Ƙaraye kuma Sarkin Ƙaraye. Aka kuma tura Ma'ajin Watarin Kano Adamu zuwa Kabo. Kuma aka tura mai unguwar Kutumbawa Abdu zuwa Gulu. Aka tura Sarkin Dawaki Mai Tuta Malam Jamo zuwa Yalwan Ɗanziyal. Sai kuma aka tura Ɗan Iyan Kano Malam Ibrahim zuwa Dawakin Kudu. Aka tura Malam Abubakar Ɗan Kadan Kano zuwa Tsakuwa. Aka tura Barde Ƙerariya Malam Mamman zuwa Zakirai. Aka tura Ɗan Amar ɗin Kano Malam Sule zuwa Garin Danga. Aka tura mai unguwar Mundubawa Ibrahim zuwa Gezawa.
Aka tura Ɗan Buranci Gari zuwa Minjibir, aka tura Ja'idinawan Kano Mai Bodinga zuwa Kunya, aka kuma tura Ɗan Makwayan Kano Jarmai Tsoho zuwa Kiru, aka kuma tura Ɗan Isa Mai Ruwa Malam Mamman zuwa Kumbotso, aka kuma tura Tafidan Kano Malam Tukur zuwa Ungwaggo. To waɗannan ƙasashen hakimai guda 25 su ne wanda Turawa suka umarci sarki da ya rarraba su kuma ya tura hakimai domin su je su zauna a can su mulke su, kuma su dinga tara masarautar Kano da kuma gwamnatin Ingila haraji da kuma gudanar da mulki a maimakon sarki da Turawa.